Gungume karuwa wata shekara, ita ma an ka haƙa da ita. Sai ta sawo hijabi da niƙabi, sai ta ɗaɗɗebi tufafi, sai ta samu ɗan kwali, sai ta ƙulle iri da matan ƙauye ke yi. Wata rana tun da safe, sannan ina da al'adar da safe sai a aza kujera ina sauraron BBC. To na fito tun da sassafe, sai ga wasu masu starlet su biyu da mace bayansu. Sai sun ga a kara makalla mun ka gaisa, wata 'yar uwarka ce mun gani cikin tasha tana kuka. Mun ka ce mata lafiya, ta ce 'yar uwar gidanka take ne. Mun ka ce a gidan Mallam Bello ba, ai mu almajirai ne, irce mun ka ɗauko. Ni ce 'yar uwata fa, me ka 'yar uwata cikin tasha kuma? 'Yar uwata akwai wanda bata san gidana ba. To ta ce mana da 'yar uwa, ni ce duk ce mata ta hito, sai ta fito. Ni dibe ta diban santa ba. Inda nake ke zo, ta ce i. Ni ce to su tsaya su jire ki yi magana, ta ce a su tahiyar. Ni ce to na gode muku, tahiyar ku. Sun ka tafiyar su. Sai ce da ina kike? Sai ta faɗi sunan garin su nan kusa cikin jihar Sokoto. Sai ta ce ai ita matar wani ɗalibi na ne. Ashe karuwa ce. Da Sokoto da gari kaza da gari kaza duk an san ta karuwa ce mashahuriya. Amma ta sawo hijabi har ƙasa da niƙabi. Koyi idanu ta ɗinka gani ta rufe ko ina. Wai shiri an kai da ita. Shi kenan ta ce matar ɗalibi na ce ta samu matsala da shi kuma da abokiyar zaman take faɗa, sai abin ya koma garai, shi na ta yi hushi ta yi inda nake. Nace eh wane gari? Ta ce can garin su guda. Nace to yaya kika bar garin ku ki yo inda wanda baki san inda yake ba? Yawan zamanin da ake sace mutane, in ki Kano da karo da masu satin mutane sun ka wuce da ke, ke ga ke sa kanki cikin fitina, ke sa mijinki da uwayenki da ƴan uwanki, dole a ta neman ki. Sai ne mata faɗan ce to ta wuce cikin gida. Sannan don me zaki zuwa inda nake? Ai kina da uwaye, don me baki gidanku ba? Shi mijinki yana da iyaye, don me baki can ba? Yana da abokanai, don me? Duk da ya mata faɗa, ashe uku saura kwata ta hakallo na. Abinda sun ka ɗauka, sun ɗauka da suke jahilai, ni ma jahili ne. Ko san abin da sun ka ɗauka? Wai tun ta ce mata wani ɗalibi na ce in ɗauke ta da mota, lokacin nan marsan digaran 190. An sa area boy su tare bayan gari. Ina zuwa da ita in maishe ta ɗakin mijin sai a tare ni. In an ka tare ni ga Bello ya ba an kama da mace. In ce ba ta to ta hagu da abokin naka wane. Wai abin sun kai kaga jahilai ne. Yanzu ya halatta in ko na in yi tsaye da ni da mace buki kaɗaita da ita? Oh. To da yake kullum muna karatun Qur'ani, muna karatun azka, muna karatun addu'o'i, Allah shi zai ba mu kariya. Kaga duk tunda ba gaibi ne, ban san shiri na an kayo ba. Sai ce to ta wuce cikin gida. Ta wuce cikin gida sai ni tura yaro ni ce je kira mai Adamu ya wuri. Ya ce na ce ya zo da mota ta yi. Ko da an ka zo Adamu ya wuri ya fita. In ce to shikenan bari mu jiri shi hayyada. Su sun ɗauka da mota ta zan ɗaukar ta. Kaga an ba su lambar motar, dama an san motar in an ka zo a tare ni an kama Bello da karuwa. Na an ka yi mai shi wata shekara. Kuma ɗaya ne cikin masu yawa da an ka yi. Shikenan Adamu ya wuri bai dawo sai gab da azhur. Sai an ka ce mai wani ko ya aiko yana bai ɗaka kuma ya ce ka zo da mota, ya ce to. Shikenan sai ya taho, ko da ya zo muna sallah azhur, mun kai sallah azhur. To a jima duk ta aiko abin, nice shin ba sun ta kai a maishe ta ɗakin ta ba, ta yi hankuri za a maishe ta. Shikenan Adamu ya wuri ya taho sai mun kai sallah, nice mai kaji kaji, don haka ɗauko mota mu tafi. Kaga ni ba ma da mota ta zanna ba, don ko kamawa an kaiwa an kama da ita mai mota, ni iyaka ta ni lif ɗaya bani. Kun tabbatar da dila ne sarkin dubara, ba mota ta ban ce zo ka ja mota ta ba, a nice taho da mota ta yi. Don haka ni ko tarewa an kai buɗe ƙofa ɗaya nika yi ta kashin gudu. Ni ce zai ɗauko mota, ce ɗauko mota, sannan yana da ƴar motar nan da an ka sace. Adamu ya aure ɗauko mota ta yi. Ni ce to ta fito, ta yi ci abinci ta yi sallah, aka ce to ta fito, ta fito. To yanzu mu ta yi. Da mun ka ta san magarin su, kaga sun yi ta jiran mukila ba su sun ta yanzu. Koko suna nan suna jiran 190 mai lamba 120 SKK ba su gane ta ba. Baban mota ta bace. Wanga ta Adamu ya rukun ba su san da ita ba. To, kuma ka ko tare mu sun kai ni dai ba ni iya kalib ɗaya an ka bani. Shi adda abitai. Da mun ka ta san magarin su nice to gidan mijin ki za mu, sai ta ce a mutai inda liman. Mutai gidan limamin ahli sunna na garin.
Da ni ce to sai Allah ya tuha mata asiri. Ko da mun ka zo shi limami yayi masallaci wurin sallah. Shikenan ni ce to ta shiga ta gani in yana nan. Ta shiga, duk an santa, matan gidan duk sun santa. Shikenan sai ta ce Mallam Bello ya bane ke bi dan liman. Sai an ce liman yana masallaci. Sai ni ce to ta shiga ta zauna ta bari mu ta ci masallaci mu zo da liman. A bincike mijinta a kire shi a bashi hankuri shi. To kaji sa'ad da ta samu. Sai mun kai masallaci muna tafiya ta fita ta gudu. Amma dai su matan sun santa. Mun ka ce mun ka da faɗa ma liman ne ce kaji ka ya ce amma ga mata bace kyauta ba ga mu taka tashi ta tai inda kake. Nace to ai na yi mata faɗa. Sai na ɗauku liman da akai ba gidan liman, gidan wani ta zo da shi wanda ta tai gida nai. Duk ban so ya ambaci sunayensu don kar a gano ina ne. Shikenan na ɗauko su mun ka tausan ce mai tana ina ce tana cikin gida. Sai mai gidan ya shiga, ina ba kuwa da ta taho su ko ba su ɗauka tare muke, ɗaukar suka yi mun taho tana gittowa da ce don Allah ta shiga ta sallamo min shi, ba su san tare muke ba. Ina ba kuwa da ta zo tare da Mallam Bello, an ka ce ba wata ba kuwa da ta taho. An ka ce babu wata mace ta sun ka ce kai wance ce kawai ta shigo. Wance shin? In maji sun ka ce wallahi ta taho ta ce Mallam Bello na sallama, mun ka ce kayan masallaci. To tana ina? Aka ce ai ta wuce. Sai ya fito, yana fitowa sai ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sai liman ya ce lafiya? Ya ce liman ka san ko suwa ce? Ce mallam sun ka ɗauka wacce ce? Ce asha. Sai liman ya ce asha. Ni ce mi? Sai liman ya ce wannan karuwa ce. Ni ce wanda mun ka ɗauko ba karuwa ba ce. Ce wallahi karuwa ce. To ku tambayi Adamu Yawuri yana nan tare da shi an kai. Da can garin na har mun ka iso wannan da ni da Adamu Yawuri saboda mamaki ba wanda yawa wani magana. Mamaki ikon Allah ya rufe mu. Sai gobe sannan sun ka samu labarin ai shiri an kai ga abin da an ka so an ɗauka da mota ta zan ɗaukar ta sai a tare a ce an kan min da karuwa. To irin wannan baka sai aka wanda an kai muna ba. Kaji baka sai irin wanda an kai muna ba. An ka taho ma'aikaci nake, kuma ma'aikaci na gefen kuɗi ba shi ko ne haɗari ba. Sai da na kai ga challenge ɗin gwamnati ina da ku ce mun ci doki, mun ce kaza, mun ce kaza, waɗannan duk addini ne, ku ko ba mallamai kuke ba. Bello Yabo director finance ne, kun ba shekara 2 ko 3 ko 5 shekaru masu ana da ku te ku bincika inda ni zama, na yi zama wurare kuma duk inda aka kai ni wuri ne mai kuɗi, ku zo ku bincika ku ce Bello Yabo ya yi sata, ai ya fi daɗi bisa ga a ce Bello Yabo ya ci doki. Sai me in na ci doki? An ka ci mutum balle doki. Ban yi challenge ɗin gwamnati ba tun lokacin nan. An ka samu wani director SS sai ya tahi.
Ba duka musifu ba ne in suka same ka ka ce wai ka ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'una kuma ka samu yabo a wajen Allah, ba duka ba ne. Ana nufin musibar da ba kai ne ka je ka jawo kanka ba. Duk musibar da kai ne ka jawo wa kanka, to wannan musifa wato ba zai ta zama musiba ba, za ta zama musifa ne wanda za ka samu lada a kanta ba. An bayyanta? Kamar mutumin da ya je ya sata ne ai, sai aka zo a kama shi, sai aka hukunta shi, aka je ko aka je ma a kashe shi a banza wafi. So kaga a nan wajen wannan musibar ta same shi ba musiba ba ne da ya samu lada a kanta, dan shi ya je tsokano. Ko kuma mutumin da ya hau kan mashin kawai sai ya fara wasan, ina wasan da masu mashin suke ɗin nan, kun gane ai, wannan na gangancin da ake yi, kawai sai ka je kawai sai tayar ta zame ko ta fita, sai ka gungura ka fasa kai, ka karya kafa, ka guguje. Kaga wannan masifa ce, amma ba masifa da zaka samu lada ba, saboda wannan masifa ce wanda kai ka janyo wa kanka ta hanyar gangancinka. Haka ka fada a banza, zaka tashi a banza, haka babu ladan da zaka samu. Dama zaka mutu, to yana iya yiwuwa ka tafi wuta ma, saboda ka yi gangancin kashe kanka. Kun bayanci abin da kyau? Haka shi ma musibar da ta same ka, ta same ku, ko misali ta fuskar shugabanni, ku ne kuka san shugabannin nan ko gwamnan garinku da kuka je kuka zabo ba mutumin kirki ba ne, kawai kuɗi ya ba ku zaɓe shi, da ya hau kuma ya dinga azabtar da ku yana wannan musiba, ba za ku samu lada a kanta ba, don ku kuka siya da kanku. Da haka ku bambance musifin da ake samun lada a kai Wanda za a ce ibtila'i ne ya same ka da musibar da ba ibtila'i ba ne. Ko kuma bayan abin da kyau? Ko kuma haka kawai kana da kuɗinka, ka ƙi yin shawara da mutane, ka je kai wani abu na gaban kanka, ka ƙi shawara kawai kai gaban kanka, shikenan kuɗinka sai suka sarwanta. Wannan musibar ka jawo kanka, ba musibar da za ka samu lada ba ne. Ko wani abin da kai sakaci aka zo aka ɗauke, shikenan kawai an ɗauke, ba musibar da za ka samu lada ba ne. Ila iyaka kawai Allah zai saka maka da wanda shi yawa. Amma ibtila'i da ya same ka na batun maganan wai ka ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un ba ta taso ba, ba ta taso ba, ba za ka samu lada ba. Amma haka kawai musiba ya same kana cikin tafiya a mota, ko kana tafiya a hanya motar ta yi accident, ko kuma kana cikin tafiya mota ta wata bige ka, ko kana zaune kawai gini ya faɗo maka, ko wani abu makamancin wannan. Wannan musiba ne wanda kai ba kai ka jawo ba, baka san ma da zuwanta ba, kuma baka bi hanyar da musibar za ta same ka ba. To ita ce wanda ake cewa musibar da ta same ka daga Ubangiji. An bayyance abin da kyau? Ko kuma a ce maka wannan abin yana cutarwa, sai ka ce small disease no dey kill African man, kamar yadda kuke faɗa. Kaga small disease din, kaga daga ƙarshe sai ta yi maka illa. Kaga waye ja? Kai ka ja. Za ka samu lada ba za ka samu lada ba, saboda kai ka jawo kanka. To ku bambance musibar da wanda kai ka jawo wa kanka da wanda shi Allah ne ya kaddara maka haka. Suna da bambanci, suna da bambanci. Haka hauka, misali mutumin da zai je ya sha giya, ya je misali ba an ce Allah ya ɗauke alƙalami akan mutane uku ba, da mai bacci har sai yawa, har sai ya farka, da yaro ƙarami har sai yawa, har sai ya balaga, da mahaukaci har sai ya wato ainihin samu hankali. To banda haukan koken da kodin da madaran sukudai da duk wa'innan tarkacen da mutum ya je ya sha shi ta bugar da shi ya haukaci. Nan duk sallar da baka yi ba saboda ka haukace dalilin abubuwa shaye-shaye, Allah yana ban ka bashi a kansu. Duk abin da kai kuma ana nara rubuta zunubi a kai. Ko me kai ana ɗaukan ka mai hankali ne kawai, tunda kai ka san wannan abin da kai, wannan musibar ta hauka da ka jawo ba wai Allah ya jiyo maka ba, kai ne ka je kawa ka bi sababi ka samu kanka ita. Shine abin da kamata ku gani. Da haka da mutumin da zai je ya sha giya ya zagayo kawai sai ya zo ya ce wa matarsa na sake ki saki biyu, kaga bai san yayi ba ko? To amma saki yayi, sakin ta abu tun da giya ya sha, domin ai ya san cewa idan ya sha wannan giyar zai iya aiwatar da fiye ma da haka. Haka duk abin da ya aikata cikin wannan mayan ana lizimta mishi abin. To kaga a nan wajen wannan mayan da ya shiga har ya kai ga ya taba kwakwalwansa, wani za a ga dauman ma a rayuwarsa ko ya haukaci, kuma wannan kayan shaye-shayen ta haukata shi. Sai a waye gari baya sallah, a waye gari baya duk wani abin da ka sani na rayuwa bai iya yi. Wannan kan bai da wata uzuri a wajen Allah, saboda musibar da ta same shi nan ba musiba ba ce wanda Allah ne kawai ya jiwo masa. Amma misali musibar da zaka samu mutum ya haukace dalilin sihiri da aka yi masa, ko kawai haka kawai ya samu matsala kawai ta taɓin hankali ko ta aljanu ko wani abu, so wannan kaga sallar da bai yi ba duka Allah ba zai kama shi akai ba. Haka azuminsa, haka duk wani abin da yi na zunubi a cikin wannan rashin hankalin Allah ba zai kama shi ba. Duk wani abin da ya ƙi na rashin ta'a Allah ba zai kama shi ba, saboda asalin wannan musibar ba shi ya jawo kansa ba, haka ne kawai kaddara ta same shi, Allah ne kawai kaddara za ta same shi. Sai ka lissafa duk wani abin da yake cikin irin wannan layin. Amma za ka zo ka samu mutane abu kawai za ka ga mutum gangancin shi ya je kawai sai ce wai haka Allah ya kaddara. Wa ya gaya maka? Kai fa ka je kai ganganci ka jefa kanka, kawai sai ka ce wai haka Allah ya kaddara. A wannan kai wa Allah ƙarya. Kuma Allah ya ce fa man azlam mimman iftara ala Allahi al-kaziba, ala Allahi kaziba wa kazzaba bil haqqi lamma jaa, alaysa fi jahannama mathwan lil kafirin. Waye kai zalincin wanda ya kirkiri ƙarya ya dangana wa Allah? Ko gun bayan ji abin da kyau? Irin wannan babin yana da yawa da zaka ji mutane suna cewa ai kaddara ce, haka Allah ya kaddara. Ba haka Allah ya kaddara ba, tunda kana sana kana da hankalinka.
Amma abin da ya samu mutum na wata musifa, to wannan shine ake cewa wannan musibar idan ta same shi, to ana sa ran in ya yarda da wannan musibar ta zama mishi wa abin yabo wajen Allah. To shine malam sai ke cewa ammal ihtijaju bil qada'i wal qadari ala al a'mali sayyi'a. Kaga kafa hujja da ake yi wajen kaddara, wajen aikata mummunan aiki da sunan kaddara, allati hiya bi ikhtiyarihim wa fi'lihim, wadda wannan mummunan aikin da mutane suka aikata su suka yi da kansa, zaɓin su ya kawo haka, sannan kuma aikin su ya kawo haka. Fa innahum la hujjata lahum bil qadri alaiha, ba su da hujja. Wai kawai sai ga an kama barawo yayi sata, kawai red handed an kama shi, sai a fara interview da shi, sai a ce to kai ya aka kai wannan abin? Sai ce wallahi haka Allah ya kaddara. Yanzu wannan bai wa Allah ƙarya ba. Duk shekara muna gabatar da gidauniya haka, amma a yankin mu ne, ba nan ba. Kunan na san naku akwai naku irin gidauniya da kuke yi, amma mu namu na ciyarwa ne da ke yankin mu. So haka lokaci muna magana saboda su 'yan social media da suke bibiya domin taimakawa wa foundation din. Tunda gaskiya kamar duk Ramadana ba ma iya lissafa adadin mutanen da muke ciyarwa, amma dai a ɗan dai abin da muke yi na kuɗi, muka yi budgeting ɗin kamar miliyan 2 zuwa sama ne. Kuma ko wancan Ramadana kusan haka aka yi, kusan miliyan 2 ne. Kuma alhamdulillah akwai masu ƙoƙarin taimakawa a yi hakan. To wancan mun fara da wurwuri, saboda kaga tunda azumin ya kusa sai ya zamanto cewa dama mukan yi ciyarwa uku ne: mukan yi a farko, mukan yi a tsakiya, sai kuma mu yi a ƙarshe. To kaga yanzu idan za a fara a farko, dole kaga sai an fara da neman kuɗi tun a farkon kafin a shiga Ramadana kenan. Sannan ciyarwan ya hada da muta ɓangare biyu ne: marayu su ne dama layin farko, sannan sai kuma wato ga nan da suna mutanen da ba marayu ba, kamar gajiyayyu haka, wanda za ga da kira ake ci da kira ake sha. To Ramadana in ta zama kai ƙoƙarin rage wa mutane raɗaɗin nan ta hanyar taimako. Kusan zan ce dai a dai wannan yankin namu ba masu yin wannan ƙoƙarin ciyarwar sai mu gaskiya. Kuma shekara da shekaru, wajen shekara 5 kenan muna yi, kuma duk shekara sai mu yi, kuma Allah yana taimakon mu gaskiya, domin duk in an buƙata a yi din ana yi. To shi yasa muke sanarwa kan cewa to lokaci yanzu ya gabato, mutanen da suka saba taimakawa, wanda muka sani da wanda ba mu sani ba, da masu bibiya ma social media da wanda ma ba social media ba, da duk wanda saƙon zai kai mishi, akwai buƙatar a fara taimakawa ta fuskan tara kuɗi, a fara siyan kayan abinci ana ajiyewa, ta yadda zai zamanto cewa kawai da an shiga watan kawai zai zama rabawa ne bib, saboda bai zai kamata cewa an saba yi kuma a ce a wata shekara ba za a yi ba. To da mafi yawan mutane ga ana tambaya da Allah a sa sunan mu, a sa sunan yaran mu. Ina ji shekarar ta gabata mun raba wa marayu kayan sallah, ina ji sun kai wajen 50 kayan sallah na sawa, sun kai wajen 50, banda abincin da aka rarraba. Abinci kan ba mu san adadi ba gaskiya, dan muna yi ne, taliya ne, shinkafa ne, har kuɗi mukan raba, duk a cikin abin da mutane ke wannan. So kuma a ƙarƙashinsa akwai ɗaukin nauyin tafsiri wanda aka samu su ƙoƙarin ɗaukan nauyin kamar masu jan baki da kuma security, wato matasa masu kula da abubuwa na wa'azi, masu recording wajen yada abubuwan duka. So uwa uba kuma gashi akwai buƙatan ƙarin siyan ma waya wanda za a yi live, saboda live ɗinmu galibi da ake baya clear sosai. Akwai masu ɗaukar saka a TikTok, akwai masu ɗaukar saka a YouTube ko Facebook. An fahimta? So idan live ɗin bai clear ba, sai ga bidiyon mutane ba sa jin daɗin kallon shi. To akwai buƙatar siyan waya shi ma canza waya wanda za mu samu mai tsada, mai kyau, mai kyan kyamara. A ga in Samsung ne, galibi Samsung muke amfani da shi, wanda za ka zo ka samu a yanzu idan kana son Samsung mai kyau, kana buƙatar wajen 700,000 ne, ko ba haka ba ne? 700,000 zuwa sama, in dai mai kyan kake so, mai kyamara mai kyau, wajen 700,000 ake buƙata zuwa sama. To kaga da za a samu wanda zai yi wannan, zai taimaka gaskiya wajen in ana ɗaukar live da karatu ya dinga fita clear yadda ya kamata, saboda abubuwan su dinga tafiya daidai wa daida. To saboda haka shi taimakon maraya abu ne wanda yake da mahimmanci, wanda kuma Ubangiji ya hure ma masu kuɗi wani hanyar samun rahamarsa. Ka san kowa akwai hanyar da yake samun rahama. Wani hanyar samun rahamarsa tunda bayi da kuɗi ibada ne. Amma babu wanda Allah ya sauƙaƙe wa hanyar zuwa aljanna kamar wanda yake da kuɗi a hannunsa. Musamman a ce ma kuɗin na halal halal ya kaci. A ce marayu ka ɗauka yanzu misali akwai marayu biyu yanzu da ɗaya tana ciwon kafa ne. Ana buƙata sai an je an yi hoton kafa. Tun shekaran jiya suke kira na. To tunda ba mu da kuɗi a ƙasa dole kawai na ƙyale su. Sai ɗazun nan da na yi ma wani magana sai ke cewa a tambaya nawa ne kuɗin. Sai kuma wasu akwai wanda muke biya wa kuɗin makaranta duk term. Yanzu sun mana lissafin wajen 40,000. Shi ma ba ko sisin da za a bayar a ƙasa. To ɗazu na gama kiran suka min lissafi na ce to za mu haɗa su biyun sai mu ga me za mu iya rage musu. In kuma an samu an yi gaba ɗaya shi kenan. To irin wa'annan tun bayan azumi muna wannan hidiman, in azumin ya zo ne yake garuwa. Amma dama in kullum ne ko duk wata yana da wahala ka gaba mu samu ishu na maraya wani ya kira yana buƙatar neman taimako. Akwai wanda mijinta ya rasu, tana da ciki kawai sai ya mijinta ya rasu ta haifi cikin, abincin da za su ci yana gagara. Ta kira ni, ta kira ni, da aka bata namba na ta kira ni. To da na ga ba mu da abin da za mu iya taimakawa sai na kira Malam Ibrahim Aliyu Kaduna, sai ya ce tunda a unguwan take ta neme shi zai iya yin da abin da mu za mu iya yi. To shine sai aka samu sauƙi. To duk irin waɗannan abubuwan sukan zo mana da yawa. To in azumi ya zo yakan ƙaru ne. Saboda a lokacin mutane ke buƙatar abin da za su samu natsuwa wajen bautan Allah da shi. Idan ka ciyar da mutum ɗaya kamar ka ciyar da mutanen duniya ne. Allah ya ce wa man ahaya fa ka annama ahaya nasa jami'a. In kai sanadiyar mutum ɗaya yanzu da zaka ba mutum ɗaya abinci ya ci ko duk ibadan da ya a ranar da alherin da ya kana da ladan shi. Daga cikin falalan Ubangiji kenan. Bari a ce maraya ka ciyar da mutum ɗaya kawai duk ibadan da ya yi, in azumi kana da ladan azumi, in sallah ya kana da ladan sallah, in karatun Qur'ani yayi kana da ladan karatun Qur'anin, har abincin sa yayi digesting a cikin sa. Kaga wannan wani irin garabasa ne da masu kuɗi za su riƙa kansu, za su riƙa wa kansu ruwa. Ha antum haula'i tud'auna litunfiqu fi sabilillahi faminkum man yabkhal. Allah ya ce man yabkhal fa inna ma yabkhalu an nafsi. Ku yi, Allah ya ce in kun yi fa kanku kuka mawa. To saboda haka wannan hanya ce, dan akwai wanda ma yana neman hanyar da zai taimaka din ma bai samu ba. Yana da kuɗin amma shawaran ma da zai samu ma na ya taimaka wallahi ba ma baya ma da masu ba shawara. So irin waɗannan abubuwan sukan taso mana da yawa. To shi yasa muka yi amfani da wannan dama don ganin cewa tun da lokaci ya kusa bai wuce sauran kwana 20 ba, za mu fara neman taimako tun daga yanzu har zuwa ƙarshen, wato ainihin zuwa lokacin da za a fara azumi. To saboda haka ga wanda suke buƙatar taimakawa akwai account number na wannan foundation ɗin shine 000 guda uku sai 98 sai 99 sai 393. Sunan account ɗin shine Asadul Islam Da'awa Foundation. Sunan bankin kuma Jaiz Bank. Kaga 000 guda uku sai 98 sai 99 sai 393. Asadul Islam Da'awa Foundation, Jaiz Bank. Ina ji haka ya wadatar ko sai kuma namban da zaka buƙaci ƙarin jawabi. Don wani yana buƙatar kila ƙarin jawabi, kila zai ba da trailer ɗaya na abinci ba mu sani ba. Kaga zai buƙaci ya san hakikanin abu. Ka san wani sai ya tabbatar da gaskiya abu ya ce bari mu kira mu ji. To in kana buƙatar sanin wannan ma kana so haɗa mu da a haɗa ka da mu kai tsaye, to kana iya samun sakataren mu. In ka same shi ka same mu kai tsaye ma zaka iya, in kana buƙata a kawo ka wajen mu zai kawo ka.